Waɗanda kuka yi imani, doka ce daga gurin mahalicinmu. La tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Ka shedinku, kada ku ɗauki Yahudawa da Nasarawa su zamanto su ne masoyanku, majibincin al'amuranku. Kuna soyayya da su soyayya ta ƙarshe, kun yi san su da san musulmi, ko menene sai alaka ku da su ta yi ƙarhi. Allah ya hana, saboda su wa'annan kahurai ne, kuku musulmi ne. Allah ya ce ba'duhum awliya'u ba'd, shasan su su suke masoya ga shashe, su kahurai tsakaninsu. Wa man yatawallahum, ku kuma daga cikin ku ku sani duk wanda ya jibinta soyayya shi gaba ɗaya ga Yahudu wa Nasara, minkum, daga cikin ku, sai Allah ya ce fa innahu minhum, to shi ma nasu ne, tare yake. Wanda ya mallaka ma zuciyar shi Yahudawa da Nasarawa, to shi ma shi kenan nasu ne. Na taɓa jin wani mutum yake ce mini, muna bayani da shi, muna mai galgadi, caye shi da a kai shi Makka gara wai a sa shi jirgi a kewaya saman Amurka, a ce mai wai nan ƙasa Amurka ce, a maido shi gida. Ka duba inda kahurci ya kai shi, wai a kewaya saman Amurka, yadda zuciyar shi ta tafi zuwa ga Yahudu da Nasara. To wannan me zaka ce mishi? Me zaka ce mishi? Ai inna huda hudallah, shari'a ta Allah ce. Allah yake shirya da wanda ya ga dama. Annabi kai shi ya so mutane diyawa su shiru, amma ina. Allah ya sauko mai aya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai bakka iya shiryar da wanda kake so ya shiryu. Allah walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Kai ta bayani dalla dalla, gashi nan wadihan, bayani a buɗe zahiran, sai kaga mutum kamar ya gane, amma zuciya bata gane ba. Zuciya a lulluɓe take, iya cira daga wurinka shikenan magana ta ƙare, ya koma gidan kanshi, gidan da iya cirawa magana ta ƙare. Za ka yi wa'azi, wa'azi na ƙarshe, kaga mutane kamar sun gane, za su bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma daga an cusa musu wani abu shikenan. Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Saboda aikin su bai da kyau, to zukatan su ke.